A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna da labarin abin da yake shirin faruwa a ƙasar Burkina Faso? To ku biyo ni ku ji. Gagarumar zanga-zanga ce za ta barke a ƙasar a ranar 30 ga watan Afrilu ɗin nan da muke ciki. Kuma duka hakan zai faru ne domin 'yan ƙasar su nuna goyon bayan su ga Kaftin Ibrahim Traore. Sama ko ila daga cikin ku akwai waɗanda za su iya tambayar cewa to menene amfanin wannan zanga-zangar da za a yi? Ga kaɗan daga ciki: bayan Amerika ta yi amfani da General Michael Langley wajen ɓatawa Ibrahim Traore suna a idon duniya, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda na san da daman ku ba za ku manta da wannan maganar da Donald Trump ya yi ba a ranar 16 ga watan Afrilu, inda suke shawartar 'yan ƙasar Amerika da kada su sake su je ƙasar Burkina Faso, domin a halin yanzu ƙasar Burkina Faso fa tana level 4, wanda hakan ke nufin kenan ƙasa ce ta ta'addanci da dai sauransu da kuma garkuwa da mutane da waye da sauransu. Duk hakan ya faru ne sanadiyar shi Donald Trump ya buƙaci su tattauna da Ibrahim Traore, amma kuma shi Ibrahim Traore ya masa reply da cewa shi fa halin yanzu aiki ya masa yawa ga al'ummarsa, ba ya da lokaci. Ta ɓangaren makaron kuwa, shugaban ƙasar Faransa Ibrahim Traore kafafen safa ya hambare dukkanin wani military base da ke ƙasar Burkina Faso, kuma ce babu wanda ya sai ƙara kafa musu military base a wannan ƙasar, inda har ya bada misali cewa shin an taɓa ganin ƙasar Faransa ta je ta kafa military base a America ko kuma a wata ƙasa wanda take ta farar fata? Sannan a ƙarshe kuma ya ƙwace lasisin su na haƙar ma'adanan ƙasa a ƙasar Burkina Faso. Waɗannan dai abubuwan dai suna da yawa. Wannan dalilin yasa abin ya haɗa musu 10 da 100. Shine suka haɗa kai tsakanin ƙasar Amerika da kuma Faransa, suke so sai sun kawo ƙarshen Ibrahim Traore, wanda a ƙarshe suka yi amfani da General Langley. Shi kuma General Langley shine shugaban duk wani soja baƙar fata da ke Afirka a ƙasar Amerika, wanda a halin yanzu ma sun ba shi wani babban matsayi wanda in dai baƙar fata ne kai a duniya, matsayinka a gidan soja bai kai nasa ma. Wanda bayan wannan nakashin da aka yi kawai a gan shi ya fito midiya yana faɗin cewa fa Ibrahim Traore fa azzalumin shugaba ne, sannan kuma yana iban gold ɗin ƙasar Burkina Faso yana azurta kansa, sannan kuma yana mu'amala da China tana ba shi tsaro, duk dan ya ɓata Ibrahim Traore a idon duniya. Bai ba wani abin da ya faru ne ko 'yan ƙasa Afirka wasu daga ciki suka fara zanga-zanga akan cewar fa ta ya za a yi amfani da midiya ba ta Ibrahim Traore. Wannan dalilin yasa zanga-zanga ta ƙara motsawa. Bayan kuma General Langley ya ga cewa fa wannan hanyar kamar ba za ta bille ba, kwatsam sai ji aka fa General Langley ya dira ƙasar Ivory Coast, inda ƙasar Ivory Coast ita ce mafi kusanci da ƙasar Burkina Faso. Kuma ya yi haka ne ba don kuma domin samun haɗaka da ƙasar, domin a yi amfani da wannan damar a kama Ibrahim Traore kamar yadda ƙasar Amerika ta ba da umarni. A wani abin da ke faruwa ne kusa labari ya baza ƙasashe cewar General Langley ya sauka a ƙasar Ivory Coast, kuma kusan irin wannan abin ya taɓa faruwa a bayan lokacin Thomas Sankara. Thomas Sankara dai shine head of the state na Burkina Faso, wanda a lokacin ya so kwatanta irin abin da Ibrahim Traore yake yi, wanda kuma shi ma haka yake ta duban adalci a cikin rayuwarsa. So yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai biyo bayan duk waɗannan abubuwan ne yasa su ma 'yan ƙasar Burkina Faso suka shirya yin zanga-zanga domin nuna duniya cewar fa ba sa goyon bayan ƙasar Amerika da Faransa akan wannan abin da ake ta shirin yi wa Ibrahim Traore, sannan kuma suna son shugaban ƙasar su domin su a zahiri suke ganin irin ayyukan da yake musu na alkhairi. Wannan taƙaice muku ma wasu daga cikin 'yan ƙasar na Burkina Faso a halin yanzu fa in dai dare yayi, duk junction ɗin da ake tunanin cewa hanya ce ta zuwa fadar shugaban ƙasa ko kuma inda shugaban ƙasa yake rayuwarsa kwanci cikin dare kuma kamancin haka, suna zuwa su sa gate su kwanta kamar yadda kuke gani, duk domin nuna goyon baya ga Ibrahim Traore ko kuma tsare lafiyarsa. Labari koma gajere, a halin yanzu wannan zanga-zanga fa ba kwa iya ƙasar Burkina Faso za a yi ba, duka ƙasashen da suke cikin gida Afirka za a yi wannan zanga-zanga, domin na ga Ghana ma tuni sun fara. Baya ga haka kuma a Najeriya ma na ga 'yan kudu sun fara wannan zanga-zangar. Saboda haka za ka yi wannan zanga-zangar domin nuna goyon baya ga Ibrahim Traore domin duniya ta gani ko kuma yaya?